الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijirar manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya daidai da 14 ga watan shida miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan bagire mai albarka, a kuma wannan wato yanayi ko kuma wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu ya kuma yafe mana kurakuranmu. A jiya mun tsaya akan aya ta 92 a cikin suratu Al'araf. Za mu tashi insha Allah akan aya ta 93 a yau. A ganin yadda lokaci muna ba da haƙurin farawa a makare, za mu yi magana kaɗan dangane da ibadar itikafi, sai kuma mu shiga cikin karatu. Kamar yadda aka saba kowace shekara, a wannan rana ce bayan Allah sukan shigo wannan aiki na wato itikafi, ibada mai girma, ibada mai daraja, wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ta a rayuwarsa, yayi kuma sahabbansa suka yi, sannan kuma magabata na ƙwarai suka ci gaba da yin aikin gwargwadon samun dama na wato yanayin rayuwarsu. Kamar yadda kalmar itikafi take nuna, kalma ce ta larabci wadda take nufin lizimtar abu ko kuma lizimtar wuri. A ma'anar ta shari'a, itikafi yana nufin zama a masallaci domin yin ibada a wata sifa keɓantacciya da kuma wata kama keɓantacciya. A zauna a masallaci ba don komai ba sai don ibada, a kuma wasu tsare-tsare da sifofi keɓantattu yadda shari'a ta karantar a tsawon wani lokaci ko tsawon wani zamani keɓantacce. Ya tabbata cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi itikafi a rayuwarsa, ya keɓanci 10 na ƙarshe na watan Ramadan da yin itikafi. Amma shekarar da ya koma ma Ubangiji sallallahu alaihi wasallam, ya yi itikafin kwana 20 ne ga baki ɗaya. Saboda haka malamai suke nuna cewa mafi muhimmancin lokaci, mafi dacewar lokaci na yin itikafi shine watan Ramadan. Watan Ramadan kuma a keɓe 10 na ƙarshe, duk da yake mutum zai iya yin 20 ɗin idan dama ta bashi. Ya inganta kuma a wani hadisi cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi itikafi a watan Shawwal. Sai dai kuma wanda aikin sa ya koma ya sake yiwuwa ya ta wato maimaituwa shine watan Ramadan, watan da muke ciki. Allah ya sa mu dace. Manzo sallallahu alaihi wasallam bayan wato wannan aiki da yayi, matansa sun yi itikafi bayan rasuwarsa, suka ci gaba da yin itikafi su ma a har lokacin da Ubangiji madaukakin sarki ya karɓe su suka koma masa. Itikafi ibada ce mai girma, wadda ana cewa cikin sunnonin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi babu sunnar da ya fara tun da ya fara bai yanke ba har ya bar duniya irin ibadar itikafi. Tun da ya fara bai yanke ba, yana ta yi kowane lokaci, kowace shekara, har lokacin da Allah madaukakin sarki ya karɓe shi. Itikafi yana da fa'idoji masu yawa, fa'idodin da ba a iya iyakance su, sai dai a taƙaice daga cikin fa'idodin itikafi akwai samun natsuwa, domin mutum idan ya zo ya zauna ba abin da yake sai ibada dare da rana a wuri, a masallaci inda yake natsatsen wuri, ana fatar zai samu natsuwa saman natsuwa, ƙari bisa ga natsuwar da yake da kafin ya shigo. Yana daga cikin fa'idoji na itikafi, mutum zai samu mala'iku suna nema masa rahama, domin mala'iku suna tare da mu a cikin masallaci wajen ibada, suna kuma yin addu'a Allah ya rahama, Allah ya gafara, Allah kuma ya saukar da biyan buƙata ga dukkan bayan Allah waɗanda suke yin ibada a masallaci.
Itikafi wuri ne na neman biyan buƙata. Idan mutum yana da bukatu na rayuwa, wurin zube abin bukatocin da neman biyan buƙata shine wato lokacin itikafi. Sadda mutum yake yin azumi, yake karatun Alkur'ani, a lokacin da yake sallah da daddare, ya faɗi bukatunsa ya zuwa wurin Ubangiji wanda yake amsa ma kowa, Allah kuma zai amsa masa. Yana daga cikin fa'idodin itikafi samun kusanci ya zuwa Allah Maɗaukakin sarki da yawaita ibada da kuma zama a ɗakinsa, wuri wanda aka keɓance don yin bautar Allah. Yana daga cikin fa'idodin itikafi samun lada mai yawa wadda ba a iya iyakance ta. Hakan nan kuma fa'idar sa koyi ne da aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin aikin sa ne ya yi a tsawon rayuwarsa har ya koma ma Ubangiji. Fa'idar itikafi har ila yau tana bayyana wajen samun amintuwa daga fitinoni na rayuwa da fitinoni na zamani da kuma fitinonin da mutum yake gamuwa da su a wajen masallaci. A lokacin da mutum ya zaɓi ya zauna cikin masallaci har tsawon kwanaki 10 ko makamancin haka, to ba a sa ran, ba a zaton zai haɗu da wani abu wanda zai haifa masa da zunubi, in dai ba shi ya ƙirƙire shi ba da kansa. Idan sa ba zai ga abin da yake haram ba, sannan kunnensa ba zai ji abin da yake haram ba, bakinsa ba zai yi magana wadda za ta jefa shi cikin wato laifi ba. Hakan nan ba abin da yake sai karatun Alkur'ani, sai istighfari, sai salatin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai neman yardar Allah. Saboda haka babbar fa'ida ce a cikin itikafi ga dukkan mai itikafi, yana samun aminci daga dukkan fitinoni na rayuwa a lokacin da yake wannan ibada. Daga cikin fa'idodin itikafi akwai samun damar karanta Alkur'ani. Duk mutum yana buƙatar karatun Alkur'ani, kowa yana da tsarinsa, amma lokacin da mutum yake waje zai tsara tsarin abin ya kuce. Amma lokacin da mutum ya shigo masallaci ya zauna tsawon kwanakin nan guda 10, to zai samu cikakkiyar dama na ya karanta Alkur'ani daidai iya abin da Allah ya bashi iko. Kada a manta kwanakin baya mun yi bayani irin aikin manyan magabata irin su Imamu na Malik, Allah ya masa rahama. Idan Ramadan ya zo, bayan aikin farilla baya yin komai in ba karatun Alkur'ani ba. Haka nan Imamu Zuhri, Imamu Bukhari yana karanta Alkur'ani wato kusan sau 40 a watan Ramadan. Kowace rana yana sauka ɗaya, in an sha ruwa kuma ya sake karanta hizo 20. Idan ka lissafa za ga yana da sauka 40 a watan Ramadan. Imamu Shafi'i yana da sauka 60, kowace rana yana karanta Alkur'ani sau biyu. To kaga ba za mu iya yin haka ba, ko shakka ba. Amma dai dama ce ga mai itikafi idan ya shigo, alal aƙalli ko bai yi saukar ba kullum, aƙalla dai ya samu ya yi karatu mai yawa da ladar da ke ciki. Allah Ubangiji ya samu dace. Yana daga cikin fa'idodin itikafi neman tuba da neman gafara. Rayuwar mu tana cike da haɗurra, tana cike da laifuka. Wani lokacin za ka yi laifi baka sani ba, wani lokaci za ka shiga cikin haƙoƙan da baka san ka shige su ba. Saboda haka yana da kyau mutum ya samu wani lokaci wanda zai samu ya ta yawaita neman gafara, istighfari da kuma tuba ya zuwa ga Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗi hadisin sa ingantacce: ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafararsa, domin ni ma ina neman gafarar Ubangiji a kowane yini sau 70, wata ruwaya sau 100. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi an gafarta masa abin da yayi ma da abin da yayi ba, da abin da yayi da abin da bai yi ba an yafe masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma kuma yake yin istighfari sau 70 ko sau 100 a yini, wanda ya nuna mana muhimmancin neman gafara. Allah ya gafarta mana. Muhimmancin tuba ya zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki a kowane lokaci, Allah Ubangiji ya karɓi tuban mu. Yana daga cikin fa'idodin itikafi mutum ya samu kansa cikin inuwa ta Ubangiji, domin aiki ne wanda ke kai mutum ya zuwa samun inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwar Ubangiji, da kuma sauran fa'idodi masu yawa. Allah ya samu dace. Kwanaki da ake shiga a itikafi, ko dai mutum ya yi kwana 10 da baki ɗaya kenan farawa daga yau. Inda za a shiga, za a shiga daga yau ne, domin yau muna yi na 19. Daren kuma da zai zo nan gaba kaɗan dare ne na 20, ma'ana na yinin gobe idan Allah ya kai.
Da saboda haka wanda ke son kwana 10 zai fara ne tun daga yau. Zai iya yi wa mutum ya yi ƙasa da kwana 10, ko kwana 7, ko kwana 5, ko kwana 6, ko kwana 4, gwargwadon yadda dama da kuma aiki ya sauƙaƙe wa mutum. Mutum zai iya yin itikafi na kwana 1, zai kuma iya yin itikafi na dare ɗaya. Wannan shine akan ɗin abin da mafi yawan jumhurin malamai suka ce ana yin itikafi. Ƙarancin itikafi shine kwana 1 ko kuma dare ɗaya. Duk da yake akwai wasu malamai da suke ganin cewa itikafi ko da awa ɗaya ne mutum ya shiga masallaci ya zauna ya yi, zai iya yi shi, amma dai zance mafi inganci aƙalla ko dai kwana 1, ko kuma mutum ya shiga ya samu na dare ɗaya. Allah Ubangiji ya samu dace. Lokacin shiga itikafi shine kafin faɗuwar rana. Bayan la'asar kafin rana ta faɗi mutum sai ya shigo, sai ya zama ya shigo daga daren kamar yadda masu shigowa za su shigo a yau cikin yardar Allah, ko kuma kafin fitowar alfijiri, ko kuma bayan asuba kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka. Waɗannan lokuta uku su ne lokutan shiga aikin itikafi. Ana son mai itikafi kafin ya shigo ya yi ƙoƙari ya yi tanadi, ya yi shiri, domin zai shigo ne don ganawa da Ubangiji, zai shigo ne domin samun damar ya samu kaɗaici, ya kuma samu lokacin da ya bar shi ba don komai ba sai don bautar Allah. Saboda haka idan ma'aikaci ne ya yi ƙoƙari ya samu dama daga wurin aiki, kuma duk files ɗin da ke gabansa ya yi clearing, babu wani abin da ya rage masa sai bayan sallah. Idan kuma ɗan kasuwa ne, akwai wakilin da ke masa aiki. In manomi ne, kowane irin aiki da mutum yake ya kamata ya zama ya gama ya kintsa kafin ya shigo. Masallaci ba wuri ba ne na wato an shigo kuma ana biyo shi da files a cikin masallaci, an shigo masallaci ana kawo mai lissafin abin da aka ciniki a shago da kuma riba da kaza, wannan kuma ya zama ba a yi itikafi ba. Hakan nan shi ma mai gona, an noma gona kaza, ana buƙatar taki lokaci wuri kaza, duka ya kamata mutum ya gama wannan kafin ya shigo. To kuma wannan shi zai determine, shi zai ba da wato damar ya gane kwana nawa zai iya yi. Zai iya yin kwana 10, zai iya yin sati ɗaya, zai iya yin kwana 4, kwana 1, gwargwadon yanayin aikin mutum da kuma gwargwadon abin da yake nauyi a kansa. Sharuɗan shiga itikafi: wajibi ne mai itikafi ya zama musulmi. Kaga wanda ba musulmi ba shi so ake maya musulunta, Allah shirye da mu, ba magana shiga itikafi ba. Hakan nan wajibi ne ya zama mai hankali, mahaukaci ba ya shiga itikafi. Idan ya shigo sai a yi ƙoƙari cikin natsuwa a ba shi haƙuri tare da hukumar masallaci a fitar da shi. Kaga ma babu tsaro kenan ma a masallaci. Kuna itikafi tare da mahaukaci a cikin masallaci, kaga in dare yayi ba a san abin da zai faru ba. To a fitar da shi ya samu hankali tukuna, Allah Ubangiji ya tsare mai ba mu lafiya. Hakan nan sharadi ne a wajen mazhabar Imam Abu Hanifa mutum ya zama ya balaga, baligi, mukallafi. Amma kuma a wajen jumhurin malamai, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, Imam Shafi'i sun tafi akan cewa ba sharadi ba ne sai mutum ya balaga. Saboda haka yara ɗan ƙanana suna iya yi, wannan kuma shine zance mafi inganci, domin aikin magabata ya nuna cewa ƙananan yara ma suna shiga cikin itikafi, Allah ya sa mu dace. Hakan ne sharadi ne mutum ya yi niyya, niyya kuma a sani muhallin ta zuciya. Ya yi niyyar zai shigo domin ya keɓance lokaci don bautar Allah, ba don wani abu ba, don neman yardar Allah, don neman rahmar Ubangiji, don neman kusanci ya zuwa Ubangiji. Allah Ubangiji ba mu kusanci ya zuwa gare shi. Daga cikin sharuɗa har ila yau akwai tsarki. Saboda haka wajibi ne mutum ya zama yana da cikakken tsarki. Mai haila ba za ta shiga itikafi ba, hakan nan kuma mai jinin biki ita ma ba za ta shiga itikafi ba. Amma jinin istihaba jini ne na rashin lafiya, idan za ta iya ta keɓance kanta ta tsarkake kanta, babu laifi gare ta, domin baya hana ta yin ibada. Abubuwan da ake idan an shigo itikafi, babban abin da ake samun lada a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, bayan azumin shi kansa, babu kamar karatun Alkur'ani. Saboda haka ana son mai itikafi ya dawwaman makaratun Alkur'ani, ya yi ta karatun Alkur'ani, yana shine babban abin da mai itikafi ya kamata ya lizimta. Sannan istighfari, neman gafara.
Allah ya gafarta mana da baki ɗaya. Sannan yawaita salati ga annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mutum ya yawaita salati gare shi, shi ma wani aiki ne mai lada wanda ake buƙata, ake son mai itikafi ya yawaita. Haka nan nafilfili, mai itikafi ana son ya zama ya tsare rawati dukkan nafilar da ke bin salloli na farilla, sannan kuma ya tsare sallar tarawihi, ya kuma tsare sallar tahajjud gaba ɗaya da shi ake ta yi. Wannan abu ne mai kyawu, ana son mai itikafi ya dawo mu haka da neman tuba, ko da mutum bai yi laifi ba. Sau da yawa aka ce mutum ka nemi tuba, sai ce to ai bai yi laifi ba. Shi Ubangiji madaukakin sarki ana neman gafara daga wajensa, ana kuma tuba, sawa'un ka san kayi laifi ko baka yi ba. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ma da aka gafarta masa, aka ba shi aljanna a hannunsa, ba ma tashi ba har ta sauran mutane ya rarraba garanti tun a duniya yake ta istighfari. To kai fa da kake ƙarshen zamani da baka sani ba ma aikin da kai an karɓa ko ba a karɓa ba, baka sani ba laifin da kai an yafe ko ba a yafe ba. To saboda haka natsuwar mutum mumini wanda ke da rabo, Allah ya ba mu rabo ga baki ɗaya, shine ya yawaita neman gafara ya kuma yawaita tuba, Allah ya karɓi tuban mu. Yana daga cikin abubuwan da ake son mai itikafi ya yawaita shine salatu tasbih, wato yin sallar nan da ake cewa salatu tasbih, ita ma mutum ya yi ta domin dama ce ta samun ayi da kuma neman yardar Allah a wajen yin haka. Wasu malamai sun bayyana da cewa babu illa ga mai itikafi idan ya ga damar, idan ya ga wuri na umarni ko hani, domin shi addinin musulunci an gina shi akan al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kaga dan uwanka yayi abin da ba daidai ba, kai mai nasiha. Ba za ka ce ai kai itikafi kake ba, ba ka nasiha ko ba ka wa'azi. Kaga dan uwanka yayi wani abin da ba daidai ba, kai ƙoƙarin hana sa bisa ga ka'idar man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Hakan nan kuma babu illa mai itikafi yayi nasiha a masallaci, amma in ba za ka shagaltar da shi ba. Babu laifi mai itikafi ya ba da fatawa idan an neme ta ga abin da ya sani. Babu laifi mai itikafi ya saurari darasi ko kuma karatu da ake gabatarwa a cikin masallaci a lokacin da wato yake gabatar da itikafi da sauran abubuwa da abubuwan da ke bata itikafi. Itikafi ibada ce wadda ake yi don Allah, kuma saboda haka tana da ababen da in an yi su ibadar ta lalace. Na farko shine idan mutum yana itikafi yayi jima'i, to wannan itikafin nasa ya lalace a wannan lokacin, ko da ko da dare ne, domin an san cewa kusantar iyali a watan Ramadan an hana shi a lokacin da rana, dan mai azumi baya kusantar iyalinsa da rana, amma da dare babu laifi ga musulmi ya kusanci iyalinsa in dai ba ya shigo itikafi ba. To amma mai itikafi ko da dare itikafin sa ya lalace, sai dai a sake wani kuma. Hakan nan mai itikafi idan ya yi ridda, wani iyadu billahi, itikafin sa ya lalace, ya fita musulunci. To kaga ba maganar ibadar itikafi, sai dai maganar neman kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sake tattalin shigowa idan da lokaci, in lokaci bai kure ba. Allah ya tsare mu da ridda. Mai itikafi mace tana cikin itikafi sai haila ta zo mata, itikafi ya lalace. Hakan nan mai itikafi mace tana da ciki sai haihuwa ta zo mata, to shi ma itikafi ya yanke daga wannan lokacin domin tsarki ya tashi daga jikinta. Mai itikafi yana itikafi sai Allah ya saukar mai da lalura ta hauka, Allah Ubangiji ya tsare mu, shi ma itikafi ya lalace. Haka nan mutumin da ya fita daga masallaci ba tare da wani uzuri ba, haka kawai da rana ya ce bari ya je majalisa ya je abin da ake ciki, to kaga itikafi ya lalace. Amma idan da uzuri ne, za mu gani a gaba, bai zama a dalilin da ya bata itikafi ba. Haka nan mai itikafi sai ya yi maye, ya sha abin da ya sa shi maye, shi ma itikafi ya lalace. Yana itikafi a cikin jakarsa ya zo da guzurin shi, irin shaye-shayen da suka dame mu a cikin al'umma yanzu. Allah Ubangiji ya kawo mana agaji da ɗauki, Allah ya taimake mu ya warkar mana da wannan musiba da ta yawaita a samarin musulmai. Ta shige har ba ma samari maza ba, har ɗan mata, kai an ce har matan aure ma. Shaye-shaye na abubuwan nan na banza wanda ba sa da amfani, su mai da mutum bai ma kansa amfani, balle ba danginsa, balle fa al'ummar musulmi. A sha codeine, a sha totolin, A sha menene? Eh? An ce hadda su jibi duk sha ake, hadda kwata duk sha ake, hadda gasu nan dai mutum da kansa ya sai kansa abin da zai mai da kansa mahaukaci. Allah Ubangiji ya tsare, Allah ya kiyashe mu. To mai shaye-shaye ire-iren waɗannan sai aka yi sa'a ya ce a to bari ma dai ya zo ya ɗan samu lokaci ya shiga itikafi. Ya shigo itikafin ashe ya shigo da guzurin shi, ya an sha ruwa ya ɗan tafi sama shi ma ba haka suke cewa ba, wai sun je sama. Allah shi ne mu. To duk wanda ya je sama itikafin sa ya lalace. Haka nan mai itikafi ya kaba'ira shi ma itikafin sa ya lalace, ma'ana ya kashe wani wal iyadu billahi, ko ya yi zina itikafi ya lalace, ko ya sha giya itikafi ya lalace. Wasu malamai suna cewa ma in yayi kazafi shi ma itikafin sa ya lalace, domin yana cikin kaba'ira, balle fa shirka, balle wasu abubuwa haka. Hakan nan mai itikafi ya suma saboda rashin lafiya ko kuma saboda shiga wani yanayi, shi ma itikafi ya lalace, sai dai a fara daga baya. Yana daga cikin abin da ke bata itikafi shine mutum ya zauna ya ta hirar da ba su da amfani, kawai ya ta hira na labaran duniya, yana ba mutane updates abin da ake ciki dangane da ƙasa, tarayya ko jiha ko ƙaramar hukuma, ko dangane da abin da ake ciki a duniya. Duk waɗannan hirarraki ne waɗanda ba su da amfani. Mutum ya shigo ne don bautar Allah, to kar a same shi sai cikin aiki na bautar Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abubuwan da aka yarda mai itikafi yayi sun haɗa da bacci. Ba a ce shikenan in mutum ya shigo itikafi ba shi ba bacci ba, dan ba zai yi mutum ya zauna baya bacci ba. Dole ne sai fa an samu lokacin da za a rage, ko da rana ko da daddare, bisa ga tsarin da mutum ya tsara daidai yadda zai masa na amfanin wato da wannan lokacin, babu illa gare shi idan ya yi bacci a cikin itikafi. Hakan nan idan uzuri ya kama mutum na ya fita wanda babu wanda zai ɗauke masa, to an ba shi dama ya fita kuma ya je inda zai je ya dawo ya ci gaba da itikafinsa. Ya halatta mai itikafi ya ci abinci ya kuma sha abin sha. Ya halatta mai itikafi ya sa turare ya kuma yi gayu, ma'ana ya kwalliya a jikinsa. Ba a so mai itikafi ya zauna tun da ya shigo har kwana 10 wai shi ba zai wanka ba saboda zuhud wai gudun duniya. Kaga wannan ya cutata mutane. Masallatai ma ya kamata ya zama suna da tsari in aka ga kazami a fitar da shi, domin ya cuta mu mutane. Ana sallah numfashi kana yi da ƙyar da ƙyar, domin kusa da kai mutumin da ya kwana 7 bai wanka ba, bai canza kaya ba, ai kana kusa da shi ba zai yi ba, ko ba haka ba? To wasu suna ɗaukar cewa wani mutum ya shigo itikafi kawai shi ba shi ba duniya, saboda haka wanka ma ba zai yi ba, balle canza kaya, balle ma ya sa turare, duk ba zai yi ba, balle ma ya shafa mai. To wannan duk ma anzalallahu bihi min sultan. Mutum ne mai ibada kuma ganawa kake da Ubangiji, ana son ka zama cikin tsafta da kyakkyawar kama, kaka kuma cutata mai ƴan uwanka. Saboda haka a yi tsafta, a yi wanka, a sa sutura mai kyau, a kuma sa turare, duk ya halatta ga mai itikafi. Mai itikafi ya halatta gare shi ya yi aski, ya halatta gare shi ya yanke akaifa, ya halatta gare shi ya samu wato wani wuri ya keɓe wanda yake nashi ne, kila ya yi shimfiɗarsa a wajen. Ya halatta ga mai itikafi ya keɓance wurin zama wanda ba wani ya riga shi ba. Ya halatta mai itikafi ya samu abin shimfiɗa, ya yi shimfiɗa ko dai bargo mai taushi inda hali, kuma in ba matsala yar katifa dai wadda ba za ta nuna cewa ya zo dai sharholiya ba ne. Ma'ana dai inda sararin sa katifa ya halatta mai itikafi ya sa katifa domin in zai kwanta ya kwanta a kai. Ya halatta mai itikafi idan aka kawo gawa a masallacin da yake itikafi ya bi a yi sallar janaza tare da shi. Ya halatta mai itikafi idan ana ɗaura aure a masallacin da yake ya zauna a ɗaura auren. Wasu ma sun ce ya ɗaura auren ma in shi ne mai iya mai ɗaura auren babu illa. Ya halatta mai itikafi ya fita don nemo abinci. Ba a ce mutum ya shiryo ya zo itikafi ba ya zama nauyi akan mutane. Ana kiran sallah yana harare ina ne gula mai yawa tafi, ina ne aka ɗan fi abubuwa, sai ya ɗan bi ta gefe ya ce assalamu alaikum, za a ce mai bismillah. Kaga wannan ya zama wani roƙo roƙo na kwaɗayi. Za ka zo itikafi ka zo da tsarinka.
Daga gida ga inda za a kawo maka abinci, ko kuma ga inda kai tsara wani ƙaramin restaurant inda za a riƙa kawo maka, ko kuma babu hanyar yin haka, baƙo ne kai a gari, babu wanda zai maka, lokaci yayi akwai wani wurin cin abinci kusa, ka fitar da je ka ci abincinka ka dawo. To wannan fita don neman abinci baya ɓata itikafi, ya halatta. Ya halatta mai itikafi ya motsa jiki, amma a cikin da'irar masallaci, ya ɗan fita ya ɗan yi tsalle-tsalle ko ya ɗan duke-duke, duka dai ya halatta domin motsa jikinsa, kar ya zama ya zauna kwana 10 bai motsa jiki ba kamar yadda ya saba, da sauran dai abin da an saba da ambatonsu. Muna takaitawa saboda lokaci. Bai zama daidai ba mai itikafi ya yi guzurin wayoyi ya taho da su lokacin itikafi. In ya zama labudda, to a gan shi da waya kwara ɗaya ta samun wato wata lalura wadda dole sai an yi ta. Bai zama daidai ba a gama itikafi da rediyo, da sassafe ya juya ya ji BBC da sauran gidajen rediyo. Haka nan mai itikafi ba daidai ba ne a gan shi ana kawo mai jarida da safe, a kawo mai jarida ne ya san abin da duniya ke ciki, balle fa zuwa da TV, kar kuma ya zama wani abu daban, balle kuma zuwa da kwamfuta. Duka dai abubuwa ne waɗanda ya kamata a gudana a kuma yi ƙoƙarin tsayawa don yin ibada kaɗai. Allah ya samu dace. Hakan nan lokacin fita itikafi ga wanda ya yi kwana 10 zai ci gaba ne har lokacin da aka yi sanarwar an ga wata. Daga lokacin da aka yi sanarwar an ga wata, to kuma watan Ramadana ya ƙare. Tsayawa a ce wai har sai an haɗa da sallar idi wani abu ne wanda kawai ijtihadi ne na malamai, babu wani lada a ciki, babu wani abin da za a ce aiki ne na lada, domin ayyukan magabata bai yi akan haka ba. Sai dai malamai ne kamar irin malamai a mazhaba ta Imamu na Malik suke nuna cewa idan mutum yana daga ƙauye ne ko yana daga wani gari mai nisa, wanda idan ya koma kafin kuma ya sake shiri ya zo don yin idi zai zama masa nauyi, to ya tsaya a masallacin da yake itikafi, bayan ya gama itikafi ya zama ya yi shiri da safe an yi sallar idi, sannan ya koma gida ga baki ɗaya don kar ya samu nauyin fitowa ya zuwa idi. Amma daga lokacin da aka ce an ga wata, itikafi ya ƙare, watan Ramadana ya ƙare. Allah Ubangiji ya ba mu alkhairin da ke ciki, Allah ya sa mu dace. Waɗannan wasu ƴan uwa ne suke neman addu'a daga wannan majalisi mai albarka. Ɗaya daga cikinsu yana neman addu'a bisa ga wata uwa, wata yaye shi wadda take cikin wani hali mawuyaci, tana roƙon ƴan uwa da su taya ta addu'a Allah Ubangiji ya fitar da ita daga kuncin da take ciki. Wannan kuma yake neman addu'a domin jarabawar da Ubangiji madaukakin sarki ya kaddaro masa, yana roƙon Allah madaukakin sarki da ya yaye masa wannan jarabawa. Da wannan ɗan uwa da wannan ɗan uwa duka muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya yaye musu damuwarsu ya kuma fitar su daga kuncin da suke ciki. Mu ma muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki da ya biya mana bukatocinmu ya kuma yaye mana dukkan damuwa karama ko babba. Allah ya sa mu dace. Na kullu ta'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, dukkan abinci ya zama halal ne ga 'ya'yan Isra'il, wato 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai fa abin da shi Annabi Yaqub alaihi salam ya haramta ma kansa min qabli an tunazzala Taura, tun kafin Allah madaukakin sarki ya saukar da at-Taura. Wato abin ya shuɗe da zamani mai tsawo Kafin saukar at-taura wadda aka baiwa Annabi Musa alaihi salam. Qul fa'tu bit-taurati fatluha, kace musu ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, ku zo da at-taura, fatluha, a karanta littafin at-taura, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya a cikin abin da kuke da'awa na abubuwan da kuke kagowa kuna sawa a cikin littafin at-taura. Littafin at-taura ya sauka da zamani mai tsawo bayan wucewar Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan wucewar zuriyarsa wanda Annabi Yaqub yana daga cikin zuriyarsa. Saboda haka wannan ayar tana ƙara bayyana mana wato barrantar littafin at-taura da da'awa daban-daban da Yahudawa suke yi na cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne ko ba Nasare ne. Karatun ya riga ya gabata, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikeen. Sannan kuma da da'awar da suke gani wanda suke ta alakanta domin su kawo shubuhohi a cikin addinin musulunci, suna kafawa da cewa lallai Annabi Ibrahim ga yadda yake, ga kuma zuriyarsa yadda suke, har suka kai ga Annabi Yaqub alaihi salam. Ubangiji sai ya saukar da wannan aya yana bayyanar da cewa lallai shi ma Annabi Yaqub alaihi salam baya da alaka ta kusa ko ta nesa da abin da suke da'awa a kai, domin dukkan abinci da Ubangiji madaukakin sarki ya halatta ya kuma saukar ma mutane halal ne gare shi da 'ya'yansa, sai fa abin da shi ya haramta ma kansa. Kuma wannan abin ya faru ne min qabli an tunzala taura, tun kafin a saukar da taura wadda ita ce littafin da Allah ya baiwa Annabi Musa, wadda kuma mabiyansa su ne suka koma suka kirkiro aqida ta Yahudanci. Saboda haka a kawo littafin a tauran a karanta in har gaskiya ne. Wannan kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito, Allah ya masa rahama, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wasu jama'a, wata tawaga daga cikin Yahudawa sun zo sun samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, suka ce mashi ba mu labari akan wasu abubuwa waɗanda mun san cewa babu wanda ya san waɗannan abubuwa sai wanda Allah ya yi wahayi, sai annabi. Ma'ana duk wanda ya ba da labari akan waɗannan abubuwa to annabi ne. Muna son ka ba mu labari akan waɗannan abubuwa. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa to ina haɗa ku da Ubangiji Allah wanda shine ya saukar da attaura. Abubuwan nan da za ku tambaye ni, ku tambaye ni ko me kuke so, ni kuma zan ba ku labari cikin yardar Allah. Amma ku ɗauki mun alƙawari, ku kuma ɗauki alƙawari irin alƙawarin da Annabi Yaqub ya ɗauka da shi da ‘ya'yansa na amana da gaskiya, cewa idan har na ba ku amsar waɗannan tambayoyi da kuke mun tambaya, to za ku bi ni, za kuma ku miƙa wuya, za ku yi musulunci, za ku karɓi musulunci. Suka ce mun baka wannan damar, ma'ana mun yarda idan ka amsa mana waɗannan tambayoyi za mu karɓi musulunci, za mu kuma kasance tare da kai. Saboda haka muna tambayar ka akan abubuwa guda huɗu. Na farko muna tambayar ka wai wani irin abinci ne Isra'ila, Yaqub alaihi salam kenan, wani irin abinci ne ya haramta ma kansa? Sannan tambaya ta biyu, muna tambayar ka dangane da ruwan namiji da mace, ya ake yi a samu haihuwa ta zama wani lokaci namiji, wani lokaci kuma a samu haihuwa ta zama mace? Sannan tambaya ta uku, muna tambayar ka wai shi wannan annabi ummi wanda aka ce zai zo ƙarshen zamani, kaga wannan yake nuna ba su yarda cewa shi annabi ba ne. Shi wannan annabi ummi da zai zo ƙarshen zamani, wai yaya baccinsa yake? Sannan tambaya ta huɗu, shi wannan annabi na ƙarshen zamani da zai zo, wane ne amininsa, wane ne waliyinsa daga cikin mala'iku? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ba su amsoshi kamar haka. Da farko yake cewa ina haɗa ku da Allah wanda yake babu abun bauta da gaskiya sai shi, ina kuma haɗa ku da ubangijin da ya saukar da attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Domin kaga ai ana yi musu, ana haɗa su da abin da suka yarda da shi. Me suka yarda da shi? Ubangijin da ya saukar da attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Ina haɗa ku da Allah, ina kuma haɗa ku da ubangijin da ya saukar da attaura. Ba ku taɓa jin labari ba, ba ku taɓa sanin cewa Annabi Yaqub alaihi salam ya taɓa haɗuwa da wata rashin lafiya ba? Allah ya taɓa saukar mai da wata rashin lafiya da ta yi tsanani. Rashin lafiyar nan ta kai ta kawo, ya roƙi Ubangiji ya bashi lafiya, ya kuma yi bakancen cewa in dai Allah ya bashi lafiya to lallai zai hana ma kansa cin abin da ya fi so a rayuwa.
Zai kuma hana ma kansa shan abin da ya fi so. Suka ce eh, lallai an yi haka. Yace to kuma abin da Annabi Yaqub alaihi salam ya fi so a duk duniya, in dai cikin abin da za a ci ne, ba abin da yake so irin naman raƙumi. Sannan cikin ababen da ya fi son ya sha a cikin ababen sha a rayuwar duniya, ba abin da ya fi so irin nonon raƙumi. Saboda haka da Allah ya ba shi lafiya sai ya haramta ma kansa cin naman raƙumi da kuma shan nonon raƙumi. Sai Yahudawa suka ce lallai haka aka yi. Mana ya amsa tambaya ta ɗaya. Tambaya ta biyu ya ce ina haɗa ku da Ubangijin da ya saukar da Attaura ga Annabi Musa alaihi salam. Shin ba ku san cewa ruwan namiji mai kauri ba ne kuma fari ne? Ma'ana maniyin namiji mai kauri ne, fari ne. Maniyin mace kuma fatsi-fatsi yake kuma ba ya da kauri. Sannan idan Ubangiji madaukakin sarki ya kaddara saduwa tsakanin namiji da mace, to in maniyin namiji ya zama shine a sama, sai ya zama an samu haihuwar ɗa namiji kuma ya yi kama da uban wanda yake shine mijin matar. Idan kuma maniyin mace ne ya zama a sama, sai ya zama an samu ɗa mace kuma ta yi kama da mahaifiyarta. Suka ce lallai haka abin yake. Ta amsa tambaya ta biyu. Mu je ga tambaya ta uku. Tambaya ta uku, annabin ƙarshe wanda Ubangiji madaukakin sarki zai aiko, al'ummi, yanayin baccinsa idanunsa ne ke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Manzo sallallahu alaihi wasallam haka yake, in dai zai bacci to idanu ne, amma zuciyarsa na nan farki. Suka ce eh, lallai haka abin yake. To tun da ka faɗi haka, to wane ne waliyinsa daga cikin mala'iku? Wane ne masoyinsa? Sai ya ce to ai masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin mala'iku shine Jibril alaihi salam. Kuma Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face ya sanya mala'ika Jibril shine waliyin wannan annabi, shine majibincin al'amarinsa a cikin duniya. Da Yahudawa suka ji haka sai suka ce a'a, to kuma nan fa ba za mu tarayya da kai ba. Tun da dai kana tare da, tun da dai masoyin Jibril ne, to gaskiya ba za su imani ba, ba kuma za su tarayya da shi ba, za su karɓi imani ba, ba za su yi kauya ba, za su musulunta ba. Sai Ubangiji ya saukar da qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Saboda haka Yahudawa suna gaba da mala'ika Jibril alaihi salam. To amma mahallin shahidi a hadisin shine kullu ta'ami kana illa li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Dukkan abinci halal ne ga Isra'il, shine Yaqub, ƴaƴansa da shi kansa, sai fa abin da ya haramta ma kansa, ga kuma dalilin abin da ya sa bakance yayi da kuma Allah ya cika masa, dole sai ya bar cin naman raƙumi kuma ya bar shan nonon raƙumi domin cika bakance wanda ya yi. Wannan hadisin yana nuna mana cewa Yahudu ko da sun yi alkawari, ko da an yi baka da baka da su, ko da an kulla amana da su, ba fa za su cika ba. Za su walwale alkawari, za su yi ha'inci, za su yi yaudara. Domin gashi an yi alkawari da su cewa za su musulunta su yi imani, amma ana faɗi masu ƙarshe kawai wai dan Jibril shine waliyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce sun fasa imani, ba za su karɓi imani ba. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa fa man iftara ala Allah kadhiba.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Faman iftara ala Allah al-kadhiba min ba'di dhalik, duk wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta ƙaryar da Allah madaukakin sarki bayan bayyanar hujja, bayan bayyanar gaskiya, bayan bayyanar dalili da kuma hujjar da ya sa Annabi Yaqub ya haramta ma kansa waɗannan abubuwa, to ya sani fa cewa duk wanda ya yi wannan ƙarya fa ulaika humuz zalimun, lalle yana cikin azzalumai, domin ya jingina magana a inda ba nan ta dace ba. Babban zalunci shine ɗaukar gaskiya a juya ta a maida ta ƙarya, ko kuma ɗaukar ƙarya a gyara ta a maida ta a faɗe ta a matsayin gaskiya a kuma danganta ta zuwa wurin Ubangiji madaukakin sarki. Wannan babban zalunci ne, Allah Ubangiji ya tsare mu. Qul sadaqa Allah, Ka ce ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah yayi gaskiya. Idan su Yahudawa sun yi ƙarya, sun ƙaryata da saƙon Allah, sun ƙi yarda da duk abin da ake kiransu a kai, to abin da Ubangiji ya aiko na saƙo gaskiya ne, kuma Allah ya yi gaskiya, kuma ba wanda ya kai Allah gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Saboda haka fattabi'u millata Ibrahim, ina umarnin ku ya ku al'ummata da bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa mu bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, miƙaƙƙe, wanda baya karkacewa, wanda baya kwana, a miƙe yake, tafarki ne madaidaici, addini wanda yake zaɓaɓɓe a wajen Allah. Wa ma kana min al-mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba, bai wato yi shirka da Allah ba, ya riƙe addini, ya kuma tsaya bisa ga addinin da Ubangiji madaukakin sarki ya aiko ya zuwa gare shi. Wannan yake nuna mana an umarci manzo sallallahu alaihi wasallam a ayoyin da suka gabata cewa lallai ya bi addinin Annabi Ibrahim. An kuma umarce shi kai tsaye a cikin suratul Nahl ƙarshe ƙarshe, thumma auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifan wa ma kana min al-mushrikeen. To nan kuma shi da kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai yake ce mana lallai umarni daga gare shi mu bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake shine a kansa, wato shi a kansa yake, kuma yana umarnin mu da mu bi wannan addini. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya tsaye da kafafunmu akan bin wannan addini mai kake, addini mai ikhlasi, addini mai tauhidi, addini mai yarda da bautar Allah shi kadai ba tare da haɗa shi da wani ba a wajen bauta, addini wanda yake kunshe a cikin wannan littafi Alqur'ani mai girma wanda aka aiko shi ya zuwa annabin ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Ubangiji mana tawfiq. Na'am.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nas, lallai farkon ɗaki, farkon masallaci, wurin bauta, wurin ibada ga Ubangiji madaukakin sarki, farkon wanda aka ɗakin da aka gina ma mutane, aka saukar aka kuma gina ma mutane a cikin duniya, lallabi bi Bakkata, shine wannan wanda yake a Bakka. Mubarakan, lallai ɗaki ne mai albarka, wuri ne wanda yake cike da albarkoki na Ubangiji. Wa hudan lil alamin, sannan shari'a ce ga talikai ga baki ɗaya. Wannan aya tana ishara ya zuwa wata shubuha da Yahudawa suke kawowa, suna ƙoƙarin cewa Baitul Maqdis ya fi alfarma bisa ga masallacin Ubangiji madaukakin sarki da ke garin Makka. Suna cewa domin masallacin Qudus a nasu tunanin ya fi Ka'aba, domin nan ne annabawa suka yi hijira, domin nan ne kuma alƙibla ta farko ta musulunci, domin nan ne za kuma a tara mutane ga baki ɗaya, ana ce mashi ardul mahshar da sauran abubuwan da suke ambatowa. Daga nan ne kuma aka yi Isra'i da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubangiji ya yi raji ga wannan zance na Yahudawa da nuna cewa babu wani wuri mai albarka a duk duniya irin masallacin Allah mai alfarma da ke garin Makka. Allah Maɗaukakin sarki yana zaɓen wurare. A cikin wuraren da yake zaɓa akwai wuraren da yake ake keɓantar su don bautarsa. A duk duniya kuma babu wurin da ya kai darajar inda Ka'aba take a garin Makka, shine kuma gewaye da masallacinsa mai alfarma. Shi yasa Ubangiji yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallabi bi Bakka. Farkon ɗaki wanda aka saukar aka kuma gina don mutane su bautata ma Allah shine wanda ke a Bakka. Bakka suna ne na Makka, kamar yadda ya shahara Makka ana ce mata Bakka, ana ce ma kuma wurin Albaitul Atiq, ana ce masa Albaitul Haram, ana ce masa Albaladul Amin.
Ana ce masa al-ma'mun, ana ce masa al-muqaddas, wuri mai tsarki, ana ce ma wurin Ummul Qura, ana ce ma wurin Ummul Qur'an, Ummul Qura da kuma Ummul Balad, domin dukkan gari ƙauye ne inda an je Makka. Ana ce ma wurin al-Ka'aba, ana ce mashi al-Balda, duka da sauran dai sunaye da dama waɗanda ake faɗa ma wurin. Amma idan aka ce al-Ka'aba, ya taƙaita ga ɗakin Allah wanda shine alƙiblar musulmai, wanda kowa yake fuskanta idan zai yi sallah. Idan kuma aka ce alharam, yana nufin iyakokin masallacin inda mutum yake shiga ya yi bauta, da kuma wurin da yake wato mai alfarma keɓantacce don bautar Allah. Wannan wuri ne mai albarka. Albarkar da ke cikin wannan wuri, Allah Maɗaukakin sarki ya yawaita ta. Daga cikin abin da yake mafifici shine dukkan mutumin da ya yi sallah a masallacin Ubangiji mai alfarma da ke garin Makka yana da lada linki so 100,000 idan ya yi a wani masallaci wanda ba na Makka ba. Yanzu mutum in ya yi sallah, sallar da asar da muka yi a nan, wanda ya yi a Makka yana da lada 100,000 fiye da mu da muka yi a nan. To kaga ko ina ne za ka je ka samu irin wannan lada? Masallacin Allah Maɗaukakin sarki na haramin Makka lada 100,000, bambanci da sauran masallatai na duniya. Na garin Madina, masallacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma lada nawa? Ha? Ba ku faɗi ba. Lada dubu nawa? Eh? 1,000. 1,000, kuna tsoron ku faɗi ne? Yawa. Sannan kuma hadisi ya nuna shi kuma Baitul Maqdis lada 500. Kaga 500, masallacin Baitul Maqdis da ake samun lada 500, ya za a haɗa shi da inda ake samun lada 100,000? Shi ma wannan na 1,000 ba zai haɗu da na 100,000 ba. Wannan yake nuna duk mutumin da Allah ya ba shi dama ya je aikin haji ko umra, to yana daga cikin abin da ya kamata ya himmantu ya yawaita kwanakin sama a garin Makka. Cewa sai mutum ya yi kwana 8 ko ya samu sallah 40 a Madina, duk wani abu ne wanda yake khilaful aula, domin babu abin da ya fi samar ma mutum lada irin yin sallah a masallacin harami. Mutum zan ko zaune yake yana kallon Ka'aba kadai, lada ake rubuta masa. Sannan balle yana karatun Alqur'ani, balle kuma yana sallah. Nan in muna sallah duk kintace ne muke da mu da limamin namu duka, ko ba haka ba? Amma can dahir ne ga kanka kana gani. Shi yasa manyan limamai na garin Makka duk sanda suka zo suna karatu, ayar da take magana dangane da ɗakin Allah, za ka ga da wuya su wuce wurin ba su kuka ba, musamman irin Sheikh Abdulaziz Al-Sudais, falyabudu rabb hadha al-bayt, su bautata ma Ubangiji wannan ɗakin, ga kuma ɗakin a gaban shi yana jan duniya a sallah. Kaga iyakar zahiri ke. To kaga ashe damar ce ba karama ba, albarkar da ke cikin mutum ya samu. Ba za a haɗa wannan masallaci da wasu sauran masallatai ba. Wasu daga cikin waɗanda Allah bai ba rabo ba, Allah ya tsare mu, za a ga mutum ya je umra ko aikin haji, amma ya zaman sa a hotel ɗinsa, wai ya gaji, wai ya gaji, ba zai je ba, ya bar wannan lada na wuce shi. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wannan wuri kuma shari'a ce ga talikai, shari'a ce domin an nuna cewa dukkan lokacin da mutum yake neman shari'a a duniya, duk in bai same ta akwai ina ba zai same ta a masallacin Allah mai alfarma. Shi yasa ake cewa idan duniya ta rikita, an rasa samun ina za a samu inganci wajen ganin wata, malamai suka ce mutum ya dogara da ganin watan mutanen da ke zaune a garin Makka, domin shari'a na can, alƙiblan mu na can, alƙur'ani a can aka saukar da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam a can aka tada shi, a can ya rayu, kabarinsa na can, abubuwan alkhairi daidai suna can. Shi yasa duniya idan ta kai ƙarshe, daga manyan manyan alamomin tashin kiyama shine wato bayyanar almasih ad-dajjal. Almasih ad-dajjal zai kara a duniya gabaki da zai shiga ko ina, amma ba zai shiga Makka ba, ba kuma zai shiga Madina ba. Kaga wannan yana ƙara nuna cewa hudan lil alamin, wuri ne na shari'a, zaɓaɓɓen wuri ne ga talikai. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am. An karanta? Fihi ayatun bayyinat.
A cikin wannan wuri akwai ayoyi bayyanannu. A cikin masallacin Makka akwai ayoyi inda Allah ya nuna girman wato mu'jizoji nasa. A cikin wannan wurin akwai ayoyi masu girma. Daga cikin manya-manyan ayoyin akwai maqamin Ibrahim, matsayi ko kuma inda Annabi Ibrahim ya taka alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam su ne suka gina Ka'aba da shi da ɗansa Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Shi Annabi Ibrahim aka ya samu wani babban dutse aka sa a katan a jikin wato ginin da ake da Ka'aba. A wannan dutsen yake takawa, ana miƙo mai ɗansa Ismail yana miƙo masa duwatsu yana ɗorawa a jikin Ka'aba, ana ci gaba da gini kamar yadda bayani ya gabata a cikin suratul Baqara a karatun shekarun baya. To wannan dutsen da Annabi Ibrahim ya tsaya a kansa shine sawunsa ya bayyana, shine ake cin maqamu Ibrahim. Da wannan dutsen yana jikin Ka'aba ne. Daga baya a zamanin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ciro shi ya dawo da shi ya zuwa wani gefen kamar yamma yamma haka, domin a sauƙaƙa ma mutane yin nafila raka'a biyu da aka ce a yi in an yi ɗawafi. An san cewa idan mutum ya yi ɗawafi gewaye bakwai ga Ka'aba zai yi nafila raka'a biyu. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, a bayan maqami Ibrahim idan ya samu dama. Amma idan akwai cunkoso da taro aka sauƙaƙa ma mutane ba sai sun yi ba. To wannan dutsen har yanzu yana, duk wanda Allah ya kai idan ya je zai ga yanzu hukumomin Saudiya an sa wani gilashi an rufe, domin wasu mutane in sun je sai sun yi tabarruki, sai sun shafo, wani zai lasa, wani zai kaza, wani zai kaza. Inda ma an bar shi da yanzu an ƙwarzaje, don wani zai je da ya ƙaramar hama ne ya ɗan bugo, ya samu wani ɗan dutsen ya zo da shi, a zo garinsu ana jiƙawa ana sha. Ake shan wani dutse wai shi ɗan Libya, ku ji ba? Masu tallan magani suna yawo ga wani dutse wani ɗan Libya. Ko ya. To in aka samu dutse daga jikin makamin Ibrahima, ai sha kundin ke, ya ake jiƙa a sha. To amma sun rufe, yanzu ma kusan gilashin ma an sa shi ya yi ɗan duhu duhu. In ba ka matsa sosai ba, kuma idan kana da ƙarfi ba za ka gano ba. Amma sawun na Annabi Ibrahim alaihi salam suna nan domin Allah ya nuna mana babbar aya. Shi yasa Ubangiji ya ce fihi ayatun bayyinat. A cikin wannan wuri akwai ayoyi bayyanannu masu nuna ikon Allah. Daga cikin manyan manyan ayoyin akwai maqamu Ibrahim, daga cikin manyan manyan ayoyin akwai Hijr Isma'il, daga cikin manyan manyan ayoyin akwai dutsen da ake cewa Hajarul Aswad wanda ke cikin kusurwar Ka'aba wanda ake zuwa a sumbanta shi ma in an samu dama. Haka nan a cikin harami yanzu ya shigo akwai Safa da Marwa, dukkan su ayoyi ne. Akwai kuma asalin wato rijiyar Zamzam tana nan, rijiyar ce wadda ba ta ƙarewa, ruwan kullum tun kuɗowa yake, abun ban mamaki. Duk taron mutanen da za su taru a masallacin Allah mai alfarma su a sha, sannan a ɗiba a yi guzuri a tafi da su wasu garuruwa. Akwai waɗanda kullum in sun shigo masallacin sai sun sa jarkarsu sun cika, su je da shi suke amfani a ko da masaukin su, sannan a ɗiba a taho wasu garuruwa. Tun daga lokacin har yau ba a taɓa yin yasar rijiyar ba, sannan kuma bai ƙare ba. Sannan wanda ya samu damar zuwa kusa da rijiyar in ka ji za ga ruwan tun kuɗowa yake, kamar ana kwamfin ɗinta. Sannan shi ne kuma yalwace a masallacin Madina, ga yana a kuloli, in mai sanyi kake so, in mara sanyi kake so, ga yana ma'u Zamzam mubarrad, ga ma'u Zamzam ghairu mubarrad. Bayan Allah suna ta tanadi ruwan Zamzam mai sanyi, ruwan Zamzam mara sanyi. Ka sha irin abin da ake ce a sha ai wanka, ka sha ka bar shi kuma ba zai kare ba har abada. Kaga ba karamar aya ba ce. Allah Ubangiji yana nuna mana ayoyin da ke wannan wuri mai albarka. Sannan yana daga cikin ayoyi wanda ba za ka ga tsuntsu ya gitta saman ɗakin Allah mai alfarma ba. In dai ka ga tsuntsu ya gitta to bai da lafiya ne ya je neman lafiya. Allah haka ya hukunta abu. Fihi ayatun bayyinat. Saboda haka ya za a yi a kwatanta wannan wurin da Baitul Maqdis in dai ba da sisa ta Yahudawa ba? Wa man dakhalahu kana amina. Daga cikin manyan manyan ayoyin da ke wannan wuri, duk wanda ya shiga garin Makka, duk wanda ya shiga harami Makka, to kuma ya samu aminci, ba za a taɓa lafiyarsa ba, ba za a kashe shi ba, ba za kai tun a zamanin jahiliya ko da mutum ya ga wanda ya kashe baban shi, in dai a wannan wurin ne, to ba zai taɓa shi ba tun kafin ma wahayi, to balle bayan zuwan musulunci. Malamai suka ce abin da aya take nufi, wa man dakhalahu wajaba alaikum an tu'minu, wanda duk ya shiga wajibi ne ya samu aminci. Babu aminci a irin amincin da ake samu a ɗakin Allah mai alfarma. Babu cuta, babu cutarwa, babu zamba, babu ha'inci, babu dukkan abin da zai samu mutum firgici, sai dai ƙara sa mai natsuwa ya zuwa bautar Allah Ubangiji. Allah ya samu dace. Walillahi ala nasi hajjul bait, Allah madaukakin sarki ya wajabta ma mutane hajjata ɗakin wannan ɗaki mai alfarma, amma man istata'a ilayhi sabila, ga wanda ya samu damar zuwa. Malamai suka ce azzabu wal rahila was sihhatu wal afiya, mutum ya zama yana da guzuri sannan kuma yana da abin tafiya. Arrahila ɗin nan sai ya zama abin da zaka hauka ya tafiya a zamanin da, amma yanzu sai ya zama guzurin ya haɗa da har abin da zaka biya, don ba a zuwa Makka yanzu sai ta hanyar jirgi. Sannan kuma mutum ya zama yana da lafiya, yana da kuma ƙarfi wanda zai iya yin ibada ba tare da wato ya shiga cikin wani yanayi ba. Wannan aikin hajji wajibi ne, wajibi ne ga dukkan wanda Allah ya ba dama, amma wanda kuma Allah ya ba daman bai yi ba, to hakika ya yi abin da yake bai daidai ba. A wajen Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa dukkan mutumin da Allah ya ba damar ya aikin haji, gashi da hali, gashi da lafiya, gashi da dukkan abin da ake buƙata na zuwa aikin haji, amma bai yi haji ba, to ya ce wannan ya rage gare shi ya zaɓi ɗaya, ko dai ya mutu ba Yahuje ko ya mutu ba Nasara, wal iyazu billahi. Sannan kuma duk wanda ya yi musun farlantuwar aikin haji, wannan ko shakka babu ya fita musulunci, da irin abin da ake bayyana mana cewa duk wanda ya yi musun shi ke ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ya fita daga cikin musulunci, wal iyazu billahi, Allah ya tsare. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Imam Abu Huraira, Allah Ubangiji ya kara masa yarda. Abu Huraira yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi mana huɗuba. A cikin huɗubar da yake mana sai yake cewa ya ku mutane, ku sani cewa Allah ya farlanta muku yin aikin hajji, ku hajjaci ɗakin Allah mai alfarma, ku zo ku yi ibada wadda take ake ce ma aikin hajji. Sai wani mutum ya zabura ya tashi ya ce, a fi kulli amin ya Rasulallah, shin wannan aikin hajjin da aka ce an farlanta mana a kowace shekara ne ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru, bai ce mai komai ba. Sai ya sake tambaya, a fi kulli amin ya Rasulullah? Ya yi mai shiru, bai ce komai ba. Ya sake tambaya na uku, a fi kulli amin ya Rasulullah? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin yake cewa zaruni ma taraktukum, ku bar abin da na yi muku shiru, duk abin da kuka ji na yi shiru to kar ku yi min tambaya, kada kuma ku ce yaya. Abin da ya sa na yi shiru ban amsa ba, da na ce eh la wajabat wala mastata'tu, da kace sai a kowace shekara ne, da manzo sallallahu alaihi wasallam ya buɗe baki ya ce eh, to da kuma Allah zai saukar da eh din ne wajibi duk shekara, da kuma ba za a iya ba. Wannan magana fa kuma ana yi a Makka ne ba, ko ɗan Makka ba za su iya ba duk shekara, ko ɗan Madina ba za su iya ba duk shekara, balle ɗan Najeriya ne san duniya. Yanzu zuwa aikin hajji ai ya zama rabo 1,600,000 ko kuma kusa da haka, a ce sai mutum ya ba da su sannan zai je aikin hajji, a ce kuma duk shekara. Ai kaga waɗanda wa ma zai iya, ko da mutum yana da kuɗin yin to lafiyar ba, ko da kuma yana da lafiyar damar ba, to amma saboda sauƙi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nema ma al'ummarsa sai bai amsa ba, sai yake cewa na hana ku duk abin da kuka ji ban maku magana ba, to kada ku yi min tambaya akai. Fa innama halaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim, abin da ya halakar da mutanen da suke gabanin ku yawan tambaya ba abin da bai da amfani, wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, sannan kuma in sun yi tambaya an faɗa musu sai su saba ma annabawansu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku tsaya ga abin da na yi muku umarni, wa idza amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum.
Duk abin da ne muku umarni a kansa to ku yi gwargwadon iko, abin da kuma na hane ku ku hana gabaki ɗaya. Shi ba magana gwargwadon iko. In manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ayi abu kaza, to kar ayi. Amma duk abin da ya umarni ya ce ayi, ayi ƙoƙari ayi gwargwadon iko, gwargwadon iyawa. Saboda haka wannan ya nuna mana wato cikin tausayawa da neman rangwame da kuma neman sauƙaƙawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ma al'ummarsa, yasa bai amsa wannan tambaya ba. Saboda haka kuma Allah bai wajabta shi ba ya zanto kowace shekara, ya zama dai sau ɗaya a rayuwar mutum. Idan mutum ya samu ya sauke farilla, to in ya samu dama ta komawa, ya riga da ya sauke farilla. Amma kuma wajibi mutum ya yi idan mutum yana da hali, yana da lafiya, yana da hanyar tafiya. Allah Ubangiji ya sauƙaƙe mana zuwa wannan wuri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu hanya, ya kuma kawo mana sauƙi, musamman a wannan ƙasa da sauran ƙasashe na musulmai. Yanayin da aikin hajji ya kai a waɗannan shekaru, lallai abu ne wanda ya kamata gwamnatin tarayya da gwamnatoci na jihohi su duba su kuma sake nazari domin sauƙaƙe ma musulmai samun damar su je su ida wannan aiki na farilla da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masu a rayuwa. Domin in ba gwamnati ta shigo ba, ko shakka babu manoman da ke saida kayan noma don su sauke wannan farilla sai su kasa, makiyayan da suke saida dabbobinsu domin su samu su wannan aiki sai su kasa, ma'aikatan da suke shiga a dashi su tara. Za a ga wani mutum ya shekara 10, 15, wani ma fiye, wani 20, yana su tanadi domin dai ya samu ya sauke farilla, domin dai ya samu ya je wannan aiki. To wannan irin tashin gwauron zabo da irin farashi ko kuma wato kuɗi na aikin hajji suka yi a bana, abu ne wanda ya kamata a sake dubawa, a shigo domin a taimaka ma musulmai, domin suna da haƙƙi na dukiyar tarayyar da baki ɗaya, suna da haƙƙi kuma na abin da gwamnati za ta iya ta shigo ta taimaka, domin su ne mayawaita a wannan ƙasa. Muna fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai ba musulmai dama na sauke wannan farilla da kuma sauƙaƙe hanyoyi da kuma ba da damar aje a yi wannan ibada yadda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya wajabta, yadda kuma ya karantar ta hanyar sako da wajen zaɓaɓɓen annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa, kamar yadda muke roƙonsa da ya ƙara mana lafiya, ya kuma ƙara mana ikhlasi, ya ƙara mana ƙwazo, ya ƙara mana himma. Ya ɗan uwa, mu sani goman ƙarshe sun fa shigo. Manzo sallallahu alaihi wasallam idan goman ƙarshe sun shigo, abin da yakan yi yana ƙara ɗaura ɗamara, sannan yana raya darensa, sannan yana tada iyalansa. Mai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam a waɗannan abubuwa, ɗaura ɗamara da zage damtse da barin wani abu duk cikin abubuwa na neman duniya ko na neman rayuwa, in dai ba ya zama dole ba. Mu samu lokaci mu keɓance shi don bautar Allah, musamman a waɗannan kwanaki 10. Ramadana gabaki ɗaya wata ne mai albarka, amma ba kamar goman ƙarshe. Goman ƙarshe su ne goman da suke cike da alkhairai waɗanda idan an duba alkhairai da ke ciki sun linka, sun fi goman farko da kuma goman tsakiya. Saboda haka mai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam wajen himma, wajen yawan karatun Alqur'ani, yawan nafilfili, yawan tsayuwar dare, yawan sadakoki, yawan kyautata ma ƴan uwa da ayyukan alkhairi. Mai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam wajen raya daren, mu kuma yi koyi da shi sallallahu alaihi wasallam wajen tada iyalai. Kada mutum ya ce a shi ya tashi su suka sani, in sun tashi to a tada su, a kuma yi ƙoƙarin jawo hankalinsu. Sannan in kuma aka samu akasi, kila matar ce ke tashi, shi kuma ana alfabi ne yana, ita ma ta tada shi. Hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna Allah yayi albarka ga namiji, ga muminin da ya tashi ya sallar dare, ya tada iyalansa suka ki tashi, sai dai ɗebo ruwa ya shafa a fuskar domin su tashi don su yi sallah. Allah ya mai albarka wannan ne. Saboda adalci na musulunci, ita ma matar sai aka ce ita ma Allah ya mata albarka. Matar da ta tashi za ta yi ibada da daddare, ta tada mai gida ya sake juya kwanci, ta sake tada shi ya ƙara juyawa, ta tada shi dai bai tashi ba, ita ma ta samu ruwan amma ta yi a hankali idan kada wani abu ya ta samu ruwa ta samu a huska don ya tashi a yi ibada. Eh, kada ya ƙilu ta jabar ko ba haka ba, sai a hankali. Allah Ubangiji ya ba mu ikon ribatar waɗannan kwanaki masu albarka, Allah kuma ya sa mu dace. Ya ƴan uwa masu girma, ƴan uwa suna ta ci gaba Da kawo gudunmawa da zuwa wannan asusu da aka buɗe ko kuma gidauniya ta marayu a wannan majalisi mai albarka. A yau an samu gudunmawa ta ₦4,000. Muna roƙon Ubangiji Maɗaukin Sarki da ya saka ma bayansa waɗanda suka yi wannan gudunmawa da alkhairi, ya ƙara ma dukiyarsu albarka, ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya ƙara masu wato fiye da abin da suka ba da, ya kuma maye masu gurbin abin da suka ɗauka suka ba da dan Allah. Muna kuma sanar da 'yan uwa cewa har yanzu gidauniyar na buɗe. Cikin yardar Allah za mu keɓance rana ta 25 insha Allah. Rana ta 25 za mu yi addu'a ta musamman tare da 'yan uwa waɗanda suke ɗauke da ibada a bakunansu, bayan Allah masu azumi, bayan Allah masu karatun Alƙur'ani, bayan Allah waɗanda suka zaɓi su zo su ji abin da Allah ya ce, abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, waɗanda muke masu kyakkyawan zaton shari'a da kuma fuskoki ne na alkhairi. Tare da su za mu yi addu'a ga dukkan waɗanda suka kawo gudunmawa don taimaka ma ‘yan uwanmu marayu waɗanda ke cikin halin ƙaƙani kayi, waɗanda ke cikin halin ba san ya za su yi ba, a matsayin gudunmawarmu daga wannan majalisi domin taimakon addinin Musulunci, domin taimakon waɗannan bayan Allah marayu. Saboda haka wannan addu'ar ta 25 idan mun yi ta daga nan kuma ba za mu ce ba za a sake wata addu'a ba, ba za a yi wata ta musamman ɗin ba. Saboda haka har yanzu a ci gaba gwargwadon wanda bai kawo ba ya ƙoƙari ya kawo, wanda ya kawo ma yana da halin ƙarawa ya ƙara, domin babu yawa babu kuma kaɗan. Allah Ubangiji ya karɓa da gare mu a matsayin ibada. Allah kuma ya sa albarka a cikin dukkan ayyukan da muke yi da kuma dukkan sadakokin da muke badawa. Muna roƙon Ubangiji Madaukakin Sarki da ya inganta rayuwarmu, ya kuma wato albarkace ta daga yanzu har mu koma masa, ya kuma gafarta ma ƴan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji marasa lafiya mu ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah ya gafarta ya shafe shi daga cikin zukata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.